من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu yammaci ne na Laraba, 17 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1440, daidai da 22 ga watan Mai, watan biyar, shekara ta 2019. Wannan shi ne darasi na 299 daga cikin jerin giyar darussa na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuke saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiya, wacce take a number 4 Madarka Road, a nan Gaskiya Layout a Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da Sheikh Albani Zaria ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Karatun da yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Har yanzu ba mu gushe ba, in ba ku manta ba, muna karatu a ƙarƙashin Suratul Nisa. Kafin mu ɗora mu ci gaba daga inda muka kwana, akwai tambayoyi da za mu shigar, waɗanda muka sani mu amsa, waɗanda ba mu sani ba sai mu jinkirtar da su. Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum. Malam, banda Sayyidina Abubakar, ko za a iya samun siddiƙi a wannan al'umma? Eh, ana iya a samu siddiƙi a wannan al'umma. Sai dai ba siddiƙi irin Sayyidina Abubakar ne Siddiq ba. Irin Abubakar kan ba za a ƙara samun shi ba a cikin wannan al'umma. Saboda shaidar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi mishi cewa tabbas da gasken shi siddiƙi ne. Duk wanda zai zama siddiƙi, ba ka da wani wanda zai yi mishi shaida irin shaidar da Annabi ya mishi sallallahu alaihi wa sallam. Allah Maɗaukakin sarki shi taimaka. Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Malam, ina neman bayani ne akan hukuncin mutumin da wani abun shi ya ɓata, kamar waya, ko aka sace, ya je wurin wajen wani malami da sunan ya yi mishi addu'a, ko kuma ya yi wani abu kamar ya kumbura wa mutumin ciki ko ya karya mishi hannu, amma ba da niyyar bugun ƙasa ba ko tsafi. Shin malam, don Allah wannan shirka ce ko ba shirka ba ce? Wannan ko shakka babu shirka ce. Ka tafi wurin wani da sunan an maka sata, wannan wani ya yi wasu dabarbaru irin nashi ya gano waye maka sata, ko kuma a kumbura wa wancan ciki, ko a karya shi, ko a yi mishi wani abu. Tsafi ne, bokanci ne, sihiri ne. Ina fata mun fahimta. Bai halatta ba. Tambayar shi ta biyu yake cewa, malam, ina neman bayani akan sallar tarawihi.
Shin bayan kowace sallama mutum sai ya ƙara wata niyya da addu'ar buɗe sallah? An fahimci tambayar shi. Amsar wannan tambaya, malamai suka ce zai maimaita niyya ga kowace sallama. Ma'ana dukkan raka'o'i biyu da za ka kai sallama ka miƙe zuwa ga raka'o'i biyu na gaba, to sai ka maimaita niyya, sai ka maimaita sallama. A Sheikh bin Baz, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi rahama, an yi mashi irin wannan tambayar, ya ba da irin wannan amsa. Wallahu a'lam. Musamman mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, Allah shi gafarta malam, menene hukuncin yin itikafi a masallatanmu na Juma'a? Na ji wasu salafawa na cewa ba a yi, menene gaskiya don Allah? Ina ganin wannan tambayar an sha gabatar da ita kuma an sha gabatar da amsarta. Ya tabbata a cikin hadithin Huzaifatu ibn al-Yaman, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba a yin itikafi sai a ɗayan masallatai guda uku: masallacin harami, masallacin Ka'aba, sannan sai almasjidun nabawi, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sannan sai Masjidul Haram, Masjidul Aqsa, masallacin harami, masallacin Annabi, sannan sai Almasjidul Aqsa. Wannan hadisi, kamar yadda Annabi ya ce la'tikafa illa fil masajidi thalath, malamai suka ce hadisin in ya tabbata to yana tabbatar da cewa ba a yin itikafi sai a ɗayan waɗannan masallatai ya guda uku. Kuma ko shakka babu hadisin ya tabbata. Wasu malamai sun yi wa hadisin wata fassara, sun ce abin da ake nufi da la'atikafa, lamun ɗin nan lamun ce ta annafiyatu lil jinsi. Lamun ta annafiya lil jinsi tana da suna, tana da khabari. Sai ya zama itikafa shine ismu la annafiya lil jins, sai ya zama khabaru la an shafe shi, kaddara shi ake. Sai suka ce yadda ake kaddarawa shine la'atikafa kamilun, babu cikakken itikafi sai a waɗannan masallatai guda uku. A ƙarƙashin wannan fassara suka ce kenan a iya yin itikafi a wasu masallatai waɗanda ba waɗannan ukun ba, amma itikafin ba cikakke ba ne, ba kammalalle ba ne. Wasu malamai haka suka yi wannan fassara, amma dai abin da malamai suka tafi a kai, kamar Shekul Islam Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, da shi da almajiran shi da wasu malamai a wannan zamani da ma waɗanda suka gabata daga cikin sahabbai kamar shi maruwaicin hadithin, dukkansu sun tafi akan cewa itikafi ibada ne. Idan har ya tabbata hadithin ya keɓance wurin da ya kamata a yi itikafi, to bai kamata a ɗauki ibadar itikafi a kai shi wani wuri ba, musamman lura da cewa itikafi ba wajibi ba ne. Ina fata jama'a mun fahimta. Ka karanta littafin Al-Insaf fi Masail al-I'tikaf na Sheikh Ali Hassan, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi alkhairi. Ya yi bayani dalla-dalla game da abin da ya shafi itikafi, me itikafi, shar'ancin itikafi, ina ne ake itikafi, yaushe ake fara shiga itikafi, yaushe ake fita, me ke ɓata itikafi. Ka karanta wannan littafi, za ka ga bayanai game da haka in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya saka ma malam da alkhairi duniya da lahira, da babban malam kwamandan sunna Malam Awwal Albani, Allah ya ji kansa da rahama. Tambayar shi ta farko ya ce, don Allah malam, ko ya halasta idan aka kira sunan wani annabi A ce sallallahu alaihi wasallam ya halatta, ya halatta, saboda ya tabbata a cikin hadithin Mi'raj. Annabi sallallahu alaihi wasallama tafiyar da aka yi da shi zuwa fadar Allah, ya ce sai ni da Jibril, Jibrilu ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar sama. Sai mai gadin ƙofar sama ta ɗaya ce, waye? Mala'ika Jibrilu ya ce, Jibrilu ne. Mala'ikan ya tambayi mala'ika Jibrilu ya ce, waye tare da kai? Jibrilu ya ce, Muhammad ne, sallallahu alaihi wasallam. Wannan mala'ika sai ya tambaye shi ya ce, kuma dama an aiko ya zo, an aika mashi ya zo ne, ko kai ne ka je ka taho da shi? Mala'ika Jibrilu ya ce, wa qad ursila ilayhi, tabbas an aika annabi ya zo ne. Sai aka buɗe ƙofar sama ta ɗaya, annabi ya shiga, ya ce sai ya tarar da Annabi Adamu. A cikin hadisin sai aka ce sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Wannan sai ke tabbatar da ya halatta game da annabawa in an faɗi sunansu a ce sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta hadithin Mi'raji, Imamu Ahmad da Muslim da Bukhari sun ruwaici waɗannan hadithai da lafuzza mabambanta. In kana neman ƙarin bayani, ka ɗauki tafsirin Ibn Kathir, farkon suratul Isra, ya yi ƙoƙarin ƙure dukkan riwayoyin da aka ruwaito game da ahadithul Isra'i wal Mi'raj. Allah Maɗaukakin sarki shi taimaka. To sannan tambayar shi ta biyu, ita ma tana da alaƙa da ta farko. Ya ce, wace sallah ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi lokacin Isra'i da Mi'raji kafin ya karɓo sallah? Ma'ana, a Mi'raji ne annabi ya karɓo salloli guda biyar ko? Kuma ya tabbata a cikin hadithin Isra'i da Mi'raji cewa kafin annabi ya hau sama, wato bayan an yi Isra'i da shi kafin a yi Mi'raji, annabi an tara mashi annabawa ya yi musu limancin sallah. Ai hadisan sun tabbatar da haka. Tambayar da wannan ɗan uwa yake yi ita ce, wace sallah ce annabi ya yi a wannan lokaci? Don ai ba a karɓo salloli guda biyar da suka zama farillai ba. Kun fahimci tambayar shi? Malamai suka ce sallah ce da ake kiranta da annawafil al-mutlaqa ko annafilatul mutlaqa. Haka malamai suka ce, wallahu a'lam. Ka karanta Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra da shi da wasu malamai kamar al-Imam an-Nawawi a sharhin da yawa Sahihu Muslim ƙarƙashin hadisan da suke bayani game da Isra'i da Mi'raj. Wannan matsala ce da tana da buƙatar dogon bayani, amma dai amsar tambayar ka a taƙaice, wannan sallah da annabi ya yi sallah ce ta nafila, kuma kafin annabi ya amso salloli guda biyar, akwai sallolin da Allah ya wajabta mashi da shi da musulmi su yi a Makka kafin a karɓo salloli guda biyar. Wasu malamai sun ce sallolin dare ne a wancan lokacin, wasu malamai suka ce salloli ne biyu a yini, ɗaya da safe, ɗaya da yamma, raka'a biyu da safe, raka'a biyu da yamma. Bayanai ne dai kana da buƙatar ƙarin bayani sosai. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari wani lokaci mun ci karo da wannan matsala, sai mu bayani dalla-dalla game da ita insha Allah. Mai tambaya ta gaba yake cewa, don Allah malam, ya halatta na zubar da ciki saboda larurar rashin lafiya? A wata nawa ko sati nawa ya halatta a cire? Na gode. To, ya tabbata a cikin fatawar Lajinar Da'ima, ma'ana fatawa ta tattaruwan manya-manyan malamai na duniya, kamar yadda yake shine tabbatacce a mazhabar Malikiya, cewa bai halatta a Zubar da ciki ba matuƙar an tabbatar da shi. Bai halatta a zubar da ciki ba, haramun ne zubar da ciki. Wannan cikin koda sati ɗaya ne da shigar shi aka tabbatar da shi, malaman Malikiya suka ce san bai halatta a zubar da shi ba. A cikin fatawar Lajinar Da'ima suka ce inda ya halatta a zubar da ciki a yanayi biyu ne. Yanayi na farko, abinda ake kira da al-ijhab kenan. Yanayi na farko suka ce shine a yanayin da ya zama a cikin zubar da cikin akwai al-maslahatu shar'iyya, akwai maslaha ta shari'a. Mu natsu da kyau mu fahimci me ake nufi da maslaha ta shari'a. Wato maslaha ta shari'a ba wai maslaha ta ƙashin kai ba. Maslaha ta ƙashin kai da mafi yawancin mata a yau suke fakewa da shi game da tambayoyin da suke na a halatta musu zubar da ciki, mafi yawanci maslahar ƙashin kansu ne, ba maslaha ce ta shari'a ba. Wata za ta ga to ai ta samu admission, gashi ita amarya ce, ta samu ciki bai wuce sati 2 ko sati 3 ba, kuma tana ganin wannan cikin zai hana ta yin karatu. To yanzu wannan ba maslaha ba ce ta shari'a. Ta fata mun fahimta. Wata za ta ga a'a, ai ita 'ya'yanta biyar ko 'ya'yanta huɗu, 'ya'yan sun ishe ta, don haka sai ta ga tunda ta samu cikin, cikin bai daɗe ba, bari ta fitar da shi. Wannan ba maslaha ce ta shari'a ba. Ko kuma wani bai son haihuwa, ko kuma a'a, tana tsoro ko yana tsoro, ko dukkansu da ita da shi suna tsoron in fa 'ya'yan suka yi yawa ba za su iya ci da su ba, in 'ya'yan suka yi yawa ba za su iya kula da tarbiyyarsu ba, in 'ya'yan suka yi yawa ba za su iya kula da takalif na rayuwarsu ba. Don haka sai ta ga to ai gwanda a cire cikin tun da bai kai wani adadi ba. Wannan ba maslaha ba ce ta shari'a, ya ku musulmi. Ya ke mai wannan tambayar, ki ji da kyau, wannan ba maslaha ce ta shari'a da za ta halatta ki cire ciki ba. Don haka ku kiyaye abinda fitawar Lajinar Da'ima suke nufi da suka ce ya halatta da sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko ya zama akwai almaslahatu shar'iyya. Mecece almaslahatu shar'iyya? Shine ya zama a cikin cire cikin akwai wata maslaha ta shari'a. Misali, ke ce an yi miki operation a haihuwar farko, a ta biyu ma an yi, a ta uku ma an yi, ma'ana ba kya iya haihuwa. Sai ya zama in kika ɗauki wani ciki to akwai haɗari game da rayuwarki. To yanzu kun ga anan akwai maslaha ta shari'a, saboda a ceci rayuwarki ta hanyar cire wannan cikin, to shi ya fi fiye da a bar cikin a rayuwarki tana cikin haɗari da risk. Ina fata jama'a mun fahimta. To sannan sharaɗi na biyu, ya zama cikin bai wuce mataki na farko da matakai na ciki yake bi ba. Ciki yakan bi matakai. Mataki na farko kaunuhu nutfa, ya zama yana ɗigon mani, bai sauya ya zama gudan jini ba, ya zama bai wuce wannan matakin ba. Idan yana mataki ne na farko da bai wuce sati 2 ba ko sati 3 ko wata 1, da tare da maslaha ta shari'a, fatawar Lajinar Da'ima suka ce in an samu shawarar ƙwararren likita to ya halatta. Kun fahimta da kyau jama'a? A fahimci wannan tambayar, a fahimci bayananmu da kyau, don kada wata ta tafi ta ce ai a makarantar Albani an ba da fatawar zubar da ciki. Idan aka faɗi wannan da suna abin da muka faɗi, to gaskiya an zalunce mu, ba haka muka ce ba. Ina fata jama'a mun fahimta. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace. To sa'annan tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum, ala gafarta malam, mutum ne ya sadu da matarsa da rana a watan Ramadan ta farjinta, sai dai tana sanye da wando, har kuma ya yi inzali, ma'ana ya fitar da mani. Ma'ana ina hukuncin haka?
Ko shakka babu ya aikata babban laifi, subhanallah. Allahumma sai in ya zan yana daga cikin waɗanda suke da uzurin ba za su azumi ba. Misali, ya dawo daga tafiya shi da matar shi, kaga a haƙƙin matafiyi babu laifi ya aje azumi, ko ba haka ba? Kenan sai ya zama da shi da ita ba su azumi, sai ya kusance ta da yin Ramadan. Malamai sun ce babu laifi, ba damuwa. Amma yana azumi, ku kiyaye, ita ba ta azumi, wataƙila ko larurar shayarwa, shi yana azumi, ya je ya kusance ta har ya yi inzali. To abinda amsar wannan tambayar ita ce hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadithin da Bukhari da Muslim suka ruwaice shi. Wani bakawai ya zo a guje wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce halaktu, ya manzon Allah, na hallaka, na hallaka. Annabi ya ce wa ma a halakaka, kai wannan bawan Allah ne ya hallaka ka? Sai ya ce waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, na afka wa iyalina a yin Ramadan. Mana kaga amsar tambayar da wannan ya rubuto ke. Annabi sai ya ce da shi fahal tajidu raqabatan ta'tiquha, kana da bawa da zaka je ka yanta a matsayin kafarar laifin da kai? Mutumin ya ce bai da bawa. A wata riwaya Annabi aka ce sai mutumin ya dawo wuyan shi, ya ce wallahi ya manzan Allah, ban mallaki wata wuya ba duk duniya in ba wuyan nan nawa ba. Ma'ana wuyan shi kaɗai ya mallaka. Annabi ya ce ka tafi ka yi azumin wata 2 a matsayin kafara. Mutumin ya ce ya manzan Allah, na wata ɗaya ma ga abin da ya jawo, balle a ce na wata 2 a jere, ya manzan Allah, ina zan iya? Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to ka tafi ka je ka ciyar da miskinai guda 60. Mutumin ya ce ya manzan Allah, ta yi duk garin Madina babu wanda ya kai da talauci, ma'ana talaka ne. Annabi sai ya yi shiru ya ƙyale shi. Mutumin ya ja gefe ya zauna. Ana zaune sai aka kawo buhun algarara na sadaka, aka kawo buhun algarara na dabino daga cikin sadaka. Annabi ya tambaya ina wannan mutumin da ya zo yana tambaya. Annabi mutumin ya ce gani. Annabi ya ce ɗauki wannan abincin ka je ka ciyar da miskinai a matsayin kafarar laifin da kai na ka sadu da matarka a yin Ramadan. Wannan mutumi sai da ya riƙe buhun tukuna ya ce ya manzan Allah, ala afqara minni ya Rasulullah, yanzu wannan abincin na ɗauke shi na ciyar da wanda ya fi ni talauci, ma'ana ba wanda ya kai ni talauci a garin Madina, kuma yanzu na ɗauka na je na ciyar da wani, ma'ana yana ganin ba wanda ya cancanci ya ci wannan abincin sai shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda tausayi da rahama, Annabi ya ce ɗauka ka ci da iyalinka a matsayin kafarar laifin da kai. Kaga wannan gobarar titi a Jos kenan. Ya zo da laifi yana neman mafita, kuma sai ya samu mafita a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abinci ya samu da zai ci da iyalin shi. Ina fata mun fahimta. Ya tabbata a cikin hadisi wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan ka yi azumi guda a madadin wannan azumin da ka karya na wannan rana. Ma'ana wannan riwaya sai ta tabbatar da banda kafara da kai za ka je kai, to kuma sai ka rama azumin wannan ranar da ka sha. Ina fata da ma mun fahimta. Riwaya ce wacce take tabbatacciya. Don haka sai a bi a hankali ya kuma gidanta, musamman waɗanda suke sabon aure dab da azumi, to sai ka riƙa yi a hankali. Ka shigo gida matarka ta yi ado wataƙila ko kaza ko kaza, to lallai ne a nisanci dukkan abin da zai kusantar da kai zuwa ga iyalinka har ta kai ka ga karya azumi. Ina fata mun fahimta. In ka san kana da sha'awa mai ƙarfi, Shikenan, da gari ya waye sai ka fita ka bar gidan. Ina fata mun fahimta. Don haka baka ganta ba, balle shi ɗan ya riya wani abu tsakaninku har a samu matsala. Don haka ba za ka dawo ba sai an sha ruwa. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. To sannan mai tambaya ta gaba kuma ta ƙarke yake cewa, "Assalamu alaikum malam, with regards to verse 59, is it permissible to rebel against an un-Islamic government since it is democratic and un-Islamic fundamentally?" Yana tambaya ne game da cewa shin ma'ana game da aya ta 59 da muka karanta game da shugabanni, ko daidai ne a yi wa shugabanni tawaye? Shi ne rebel ɗin. Daidai ne a yi musu tawaye ko zanga-zanga da ake yi yadda ake yi a wasu ƙasashe, a yi wa shugaba zanga-zanga a matsa lamba, a riƙe wuta sai ya sauka, yadda aka yi a ƙasar Algeria ko yadda aka yi a ƙasar Sudan, ko haka daidai ne a musulunci? Kuma lura da cewa gwamnatin ko shugaban gwamnatin da ta kafa shi ba gwamnati ce ta addini, gwamnati ce ta un-Islamic fundamental, ma'ana gwamnati ce wacce take ta demokradiyya. Amsa ita ce bai halatta ba. Don haka a musulunci babu zanga-zanga, abinda wasu ke cewa peaceful demonstration. Wani zai ce to ai dokar ƙasa ta ba da dama, ta halatta, ko ba haka ake cewa ba? Dokar ƙasa ta halatta, dokar ƙasa ta ba da dama kwa iya zanga-zanga, kwa iya zanga-zangar lumana. To wannan dokar ƙasa ke, dokar da ba ta Allah ba. Amma dai a musulunci babu zanga-zanga. Abinda ake kira da muzaharat, a fito a yi jerin gwano, a tafi gidan gwamnati, a ɗaga kwalaye, a yi rubuce-rubuce a kai, a haɗa waƙoƙi a yi ta yi, a haɗa maza da mata a yi ta yi. Wannan kan bai halatta ba a tsari na musulunci. Kuma ko da gwamnatin da ake ganin gwamnati ce da ba ta musulunci ba, gwamnati ce ta demokradiyya, ko da ita ce, bai halatta kai musulmi kai mata ba. Ina fata mun fahimta. Don wani zai ce to ai demokradiyya ne, don haka ya halatta ne, sai a ce a'a, Allah zai binciki su waɗannan shugabannin kasantuwar yadda da suka yi da demokrasi, Allah zai tambaye su. Kai ma da kai zanga-zanga da aka ce babu zanga-zanga a musulunci, kai ma Allah zai tambaye ka. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. To, waɗannan su ne tambayoyin da Allah ya ƙaddara za mu shigar da su. Ina ganin sai mu koma mu ci gaba daga inda muka kwana. Dama idan ba ku manta ba, a jiya mun tashi daga kan aya ta 71, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki yake umurtar masu imani da su shiga taitayinsu, su yi shiri, su yi tattali game da makiya abokan gaba. Tattali da musulmi za su yi, ba za su yi tattali da shiri ne don afka ma wasu ba, ko don yaƙar wasu, ko don ƙwace dukiyar wasu, ko kashe wasu, ko zub da jinin wasu, ko don faɗaɗa ƙasarsu. A'a, za su yi shiri ne don baiwa kansu da addininsu da rayuwarsu kariya, don baiwa dukiyoyinsu da wuraren ibadunsu kariya, gudun ko ta kwanan faɗowar abokan gaba. Za mu tashi akan wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah yake cewa, wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha. Na'am, malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah. Me ya same ku? Me zai hana ku yin jihadi, ku musulmi, ku masu imani? Menene zai hana ku yin jihadi don tada addinin Allah? Ai ayyu shay'in yamna'ukum min an tuqatilu. Me ya same ku? Me yasa ba za ku fita ku yi jihadi don yada addinin Allah ba? Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa, kuma me yasa ba za ku yi jihadi don ku kwato waɗanda aka danne su, aka fi ƙarfinsu a garin Makka, aka fi ƙarfinsu daga cikin mazaje da mataye da ƙananan yara ba? Ma'ana, me yasa ba za ku yi jihadi don tabbatar da waɗannan manufofi guda biyu ba? Manufa ta farko, yaɗa addinin Allah, shi ne fi sabilillahi din. Manufa ta biyu ita ce fi sabilil mustad'afina, wato za ku yi jihadi ne don ku kwato waɗanda aka fi ƙarfinsu, aka danne su, aka zalunce su. Musulmi mumine waɗanda suke garin Makka sun musulunta, sun yi imani, amma kafiran Makka sun hana su yin addini, kuma sun hana su su fita su yi hijira daga Makka zuwa Madina, saboda mugun sulhu na zalunci da aka yi tsakanin kafirai da musulmi, sulhu na zalunci da aka yi, sulhun Hudaybiya. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa muminai, me zai hana ku yin jihadi? Shine wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Me zai hana ku yin jihadi, jihadin yaɗa addinin Allah? Kun ga ana ta ƙara maimaita muku, ku musulmi, manufar jihadi a musulunci. Manufar jihadi a musulunci yaɗa addinin Allah, shine fi sabilillah din. Yaɗa addinin Allah, tabbatar da kaɗaituwar Allah da bautar Allah. Wannan ita ce manufa mafi girma ta jihadi. Ba ƙara faɗin ƙasa ba, ba yaƙar ƙabila kaza ko 'yan yanki kaza ba, ba kame tattalin arzikin ƙasa kaza ko mutane kaza ba. Manufar jihadi ana yi ne fi sabilillahi. Me zai hana ku yin jihadi don yaɗa addinin Allah? Wal mustad'afin, kuma me zai hana ku yin jihadi don ceto, don ƙwato waɗannan da aka fi ƙarfinsu, aka danne su a Makka? Shine al-mustad'afin din. Babban malami al-Imam Abu Ja'far an-Nahhas, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, a cikin littafin shi I'rabul Qur'an ya ce wal mustad'afina, lafazin al mustad'afin lafazi ne da yake ma'atufan ala mahallin majrur, an haɗa hukuncin shi akan sunan da yake asali mahallin shi da jarra. Dan asali yadda wurin yake shi wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wa fi sabilil mustad'afin. Kaga sai ya zama al mustad'afin an haɗa hukuncin shi da fi sabilillahi, da haka sai ya zama al mustad'afina suna ne wanda yake jam'ul muzakkar salim, waqa fi mawdi'il jar, sai ya zama alamatul jarri fihi al-ya المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها، لأنه جمع المذكر السالم. Dama jam'ul mudhakkar salim yurfa'u bima rufi'a bihi, fatakunu alamatu raf'i alwaw, wa yunsabu wa yujarru bima nusiba wa jurra bihi, fatakunu alamatay an-nasb wal jarri al-ya'u as-sakina al-maksur ma qablaha al-maftuh ma ba'daha. Kamar yadda mai alfiya ya ce, farfa bi wawin wa bi yajrur wansibi salima jam'i amirin wa mudhnibi wa shibhi dhaini wa bihi 20 wa babuhu ulhiqa wal ahluna ulu wa alamuna illiyuna wa aradu la shadda wasiluna. Ma'ana المستضعفين معطوف على محل المجرور. Haka al-imam Abu Ja'far an-Nahhas da ya zo li'irabin wannan ayar a cikin littafin shi I'rabul Qur'ani haka ya faɗi. Kuma ko shakka babu wannan li'irabi yayi daidai da fassarar da aka samo ta daga babban malamin sahabbai, marwaicin Alqur'ani kuma masanin tafsirin shi, Abdullahi dan Abbas, habru hadhihi al-umma. Kamar yadda al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya fitar a cikin tafsirin shi ƙarƙashin tafsirin wannan ayar da Allah ya ce, wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afin. Ibn Abbas ya ce, ai wa fi sabilil mustad'afin. Me yasa ba za ku yi jihadi ba don yaɗa addinin Allah? Me yasa ba za ku yi jihadi ba don ku ƙwato, ku ceto waɗannan da aka fi ƙarfinsu, aka raunata su? Su ne al-mustad'afina ɗin. Wannan gabar sai ta bayyana mana ashe daga cikin manyan manufofi na jihadi akwai yaɗa addinin Allah kamar yadda muka faɗi. Sannan daga cikin manufofi na jihadi akwai ceto, ƙwato bursunonin musulmi a hannun kafirai, a ceto su, a ƙwato su, a dawo da su cikin ‘yan uwansu musulmi. Su ne al-mustad'afina ɗin. Ina fata mun fahimta. Al-mustad'afina, waɗanda aka fi ƙarfinsu, aka danne su, ake zaluntar su, muminai musulmi da ke garin Makka. Ku muminai, me yasa ba za ku yi jihadi ba don ku ƙwato su, don ku ceto su, su waɗannan almustad'afina, waɗanda aka fi ƙarfinsu, aka danne su, ake zaluntar su? Minar rijali wan nisa'i wal wildan, daga cikin mazaje da mata da ƙananan yara. Su ne almustad'afina minar rijali, su ne almustad'afina ɗin, maza, mata, ƙananan yara. Malamai suka ce humul muslimun, su ne waɗannan musulmi baƙau bi Makkata mustadhillin, waɗanda suka zauna a garin Makka cikin ƙasƙanci, li dha'fihim anil hijra, saboda suna da rauni, ko hijira ba su iya yi. Don haka hijira ma ta gagare su, in ma dai saboda wata larura ko ta rashin lafiya, ko larura ta rashin abin hawa, ko larura ta rashin ƙarfi na jiki, ko kuma mata ne da ƙananan yara. Kaga dukkan waɗannan su ne almustad'afina ɗin. In ma dai saboda larurar kansu ko kuma saboda kafirai sun tare su, sun hana su yin hijira. Ina fata mun fahimta. To kaga idan mun lura da kyau, ba dan lafazin gaba da ke cikin ayar ba, da sai mu ce almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan lafazi ne wanda yake am, zai iya ɗaukar mutanen Makka, zai iya ɗaukar wasu mutane da za su biyo bayansu har zuwa tashin alƙiyama. Ina fata mun fahimta. Kamar ana cewa da musulmi ne, me yasa ba za ku yi jihadi ba don yaɗa addinin Allah? Me yasa ba za ku yi jihadi ba don ku ƙwato waɗanda aka raunata su, aka danne su, aka fi ƙarfinsu daga cikin maza da mata da yara ƙanana? Kaga sai ya zama lafazin ayar zuwa nan lafazi ne am. Ina fata mun fahimta. Lafazi ne da zai iya ɗaukar mutanen Makka da waɗanda ba su ba. To amma ba dan faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce allazina yaquluna rabbana, waɗannan mazan minar rijali ɗin kenan, da waɗannan matan minan nisa wal wildan, allazina yaquluna, waɗanda suna addu'a suna cewa Rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha. Ya Allah, ka fitar da mu daga wannan alƙaryar waɗanda mutanen cikinta azzalumai ne. Allah, ka fitar da mu daga wannan alƙaryar, wannan garin, garin da mutanen cikinta azzalumai ne, su ne mushrikai. Malaman tafsiri sun haɗu akan cewa hadhihi alqarya ita ce Makka, ita ce garin Makka. To ba don wannan ijma'in da malaman tafsiri suka yi da suke cewa alqaryatu zalimi ahluha, ajma'a al-mufassirun ala anna al-murad biha Makka, Makka ake nufi. To da sai a ce waccan ayar lafazin ta mai faɗi ne. Ina fata mun fahimta. To amma wannan lafazin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana addu'ar da waɗannan mutane almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i suke yi, suke cewa ya Ubangijinmu, ka fitar da mu daga wannan gari, garin da mutanen cikin ta azzalumai ne, sun zalunci Allah ta hanyar yin shirka, sun zalunci bayan Allah ta hanyar hana su addini da bautar Allah. Duk malaman tafsiri suka ce alƙaryatu a nan ita ce Makka, garin Makka. Kaga sai ya zama ar-rijal al-mustad'afin min ar-rijal wan nisa'i wal wildan su ne waɗannan da ke cikin garin Makka. Ina fata mun fahimta. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha. Ya Allah, ka fitar da mu daga wannan gari, garin da mutanen cikin ta azzalumai ne. Waj'al lana min ladunka waliyan. Ya Allah, ka sanya mana wani majibincin al'amari daga gare ka, ya tawalla amrana, wanda zai jibinci al'amarinmu ya kwato mu da izininka daga hannun abokan gaba makiya. Shine waj'al lana min ladunka waliyan, ka sanya mana min ladunka, daga wurinka, waliyan, wani majibincin al'amari wanda zai jibinci al'amarinmu ya kwato mu daga zaluncin da kafirai suke yi mana. Waja'al lana min ladunka nasira, kuma ya Allah, ka sanya mana wani mataimaki daga wurinka wanda zai taimake mu ya kwato mu da izininka daga hannun waɗannan mutane makiya azzalumai. Wannan ita ce addu'ar da mutanen Makka suke yi. Wannan addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa musu ita ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe wa wasu daga cikinsu yin hijira daga Makka zuwa Madina. In ba kuma ta ba, lokacin da aka zo za a yi wato asalin sulhun Hudaybiya, ko abin da ake kira da Umratul Qada. Annabi ya taho zai tafi aikin hajji da shi da sahabbai kusan 1,300 da wani abu, 316 ko zuwa 400, kamar yadda riwayoyi suka bayyana. Mushrikan Maka suka ji labari, sai suka aiko wani wakili daga cikinsu mai suna Suhailu ɗan Amr, cewa lallai fa in Muhammadu ka shigo to za a yi ɓatacciya, kada ka kuskura ka shigo cikin Makka. Annabi ya ce a'a, ba yaƙi ya kawo ni ba, na zo ne ne aikin hajji. Suka ce a kul ka shiga. Don haka sai suka zauna aka rubuta yarjejeniya, aka yi sulhu. Yarjejeniyar da aka yi yarjejeniya ce ja'ira. Yarjejeniyar ita ce duk wanda ya musulunta daga cikin mutanen garin Makka ya zo wurin Annabi ya gudo Madina, to Annabi zai mayar da shi. Annabi ya ce ya yarda a rubuta. Sannan duk wanda ya yarda daga cikin musulmi ya koma Makka, to ya koma asali ne, don haka ba za a mai da shi ba. Annabi ya ce ya yarda. Kafin a kai ga wannan abu na farko da aka fara rubutawa, sai na Aliyu shi ne sakatare. Aka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Suhailu ya ce a shi bai san wani Bismillahir Rahmanir Rahim ba, su abinda suka sani bismika Allahumma. Annabi ya ce a goge a rubuta. Aka rubuta abinda suke so.
Aka zo rubuta sulhun, hada ma salaha fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza. Suhaibu ya ce sam, yau to da mun yadda kai manzon Allah ne, da za mu yaƙe ka ne har mu hana ka shiga garin Makka. Sam, mu san wani Rasulullahi ba, mu Muhammadu dan Abdullahi muka sani. Annabi ya ce wa Aliyu, goge a rubuta. Aliyu ya ce na goge Rasulullahi? Ya ce ba zan goge ba. Annabi ya ce a nuna mashi gurin, Annabi ya goge. Aka ce wannan shi ne a karan farko da Annabi ya riƙe alƙalami, kuma shi ne a karan ƙarke. Ma'ana Annabi so ɗaya ya taɓa riƙe alƙalami. Ina fata mun fahimta. Ya goge. Shi yasa wasu malamai suke ganin Annabi ya yi rubutu, in ana kallon goge rubutu rubutu ne. Ina fata mun fahimta. Amma a haƙiƙa goge rubutu ba rubutu ba ne. Ina fata mun fahimta. Aka zo aka rubuta wannan sulhu. Shikenan Annabi ya kama sahabbai suka dawo. Annabi ya ce to a inda muke a yi yanka, ku yi aski, ku cire harami. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, ga Makka muna gani, a ɗan ƙara mana duk ma yadda za a yi. Annabi ya ce a'a, a yi. Sahabbai sai ba su yi ba. Annabi ya shigo gurin matar shi ya ce mutane fa sun hallaka, na ce su ba su yi ba, za fa su hallaka. Sai ta ce ƙyale su, tafi ka je ka yi, ka miƙa kanka a yi maka aski, ka yi yanka, ka cire haraminka, kada ka ce wa kowa komi. Annabi ya haka, ya ɗauki shawarar mace. An fahimta? Kaga ina waɗanda suke cewa wai ba a ɗaukar shawarar mace, har suke dogaro da wasu hadisan ƙarya, wai aka ce Annabi ya ce shawiruhunna wa khalifuhunna, wai ku shawara da mata, amma in sun ba ku shawara, in sun ce hagu to ku ɗauki dama, in sun ce dama ku ɗauki hagu, in sun ce baƙi to fari ne, wai shawiruhunna wa khalifuhunna. Wannan hadisin ƙarya ne. Annabi ya ɗauki shawarar ta ya je su ma dukkan su suka yi bisa ga ƙa'idar fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi. In kun taho aka tare, aka rutsa ku, kuka kasa isa cikin garin harami, gashi kun taho da dabbobinku na hadaya, to sai ku yanka su a inda aka tare kuɗin, ku yanka, ku yi aski, shikenan kun samu ladan umara. Ina fata mun fahimta. In kuwa har ba a tare ku ba, to ba za ku yanka ba, ba za ku yi aski ba, hatta yablugha al-hadi mahilla, har sai ita hadayar ta kai inda za a yanka ta. Inda za a yanka ta din shine cikin harami. Inda za a yanka ta, sa'ad da za a yanka ta din, yawmul hajjil akbar, ranar babbar sallah, ranar 10 ga wata da ake kiranta da yawmun nahari. Ina fata mun fahimta. To wannan haka aka yi sulhun, shikenan aka dawo. Wasu malaman tarihi suka ce a daidai lokacin da ake sulhu, sai ga wani daga cikin almustad'afina min ar-rijal daga garin Makka ya fito, ya haɗu da su Annabi a daidai wannan lokaci zai shiga cikin su. Bayan an gama yarjejeniyar, sai wannan Suhaibu ɗan Amr ya ce to Annabi, sai ka ba mu shi mu mai da shi gida a bisa yarjejeniyar da aka yi. Nan take Annabi ya ce ku ɗauke shi ku mai da shi. Hankalin sahabbai ya tashi, ya manzo Allah, ya za a yi a mai da wannan mutum bayan musulmi ne kuma ya taho ya haɗu da yan uwa? Annabi ya ce mun yi yarjejeniya. Ina fata mun fahimta. Nan take aka mai da shi, shikenan suka koma. Wannan yarjejeniyar da aka yi, bayan an zo an ɗauki lokaci, wasu daga cikin waɗannan almustad'afina min ar-rijal, wasu mutum biyu sun samu damar kubutowa daga Makka sun yi Madina. Nan take sai ga wakilan Qurayshawa sun taho cewa akwai mutum biyu da suka baro dangi suka taho wurin ka kai Muhammad, dan haka ka ba mu su mu mai da su a bisa yarjejeniyar da aka yi. Annabi ya ce ku ɗauke su ku mai da su. Aka ɗauke su suka kamo hanya da su za a dawo da su garin Makka. An sauka wani guri ana hutawa ne, cin abinci ake, mai ake yi, sai waɗannan musulmin guda biyu sai suka yi shawara, suka ce to fa yadda za a yi musanya za a yi mu kwaci kanmu daga wurin waɗannan. Don haka ɗaya daga cikinsu sai ya lura da cikin kafiran wanne ya fi ƙwazo haka, ya fi girma, ya fi ƙarfi.
Sai mamaye shi, ya samu takobi sai ya kafta mishi, nan take ya faɗi. Shi kuma ɗayan ba sai ya ga to yanzu in ya gudu ya fi kusa da Madina fiye da Makka, da haka sai ya dawo Madina a guje. Ya dawo Madina yana haƙi, ina ɗan uwanka? Ya ce sun kashe shi. Suwa? Ya ce waɗannan mutanen. Annabi ya ce to mun dai ba ku su. Waɗannan mutane sai suka zauna bai na Makkata wal Madina. Don haka duk wani kafiri in ya taho inda wasu 'yan kaya inda kaza sai su tare sai su karɓa. Shi kenan. Wasu da suka ji labari akwai wasu da suka kafa wani base a nan, su ma sai suka taho suka haɗu da su, suka yi ƙarfi har dai ta kai abin ya ishi waɗannan kafirai na Makka, sai suka gaba kan yarjejeniyar na aje a rusa ta. Ina fata mun fahimta. Shi yasa wannan yarjejeniya a sa'ad da aka rubuta ta da yawancin musulmi ba ta yi musu daɗi ba, ba ta yi sahabbai daɗi ba. Umar a wannan lokaci ya ce da Annabi, ya manzo Allah, wai ba mu ne ke kan addinin gaskiya ba? Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Ya manzo Allah, to a shiga gaba ɗaya a yaƙe su mana, ai Allah zai ba mu nasara, yana tare da mu. Annabi ya ce a'a, ba a umarce ni da yin haka ba. Umar ya ce ya manzon Allah, ba kai ka ce kayi mafarki mun shiga garin Makka muna aikin hajji aminina muhalliqina ru'usakum muqassirina la takhafu, ba kai ba ne ka faɗa mana haka? Umar ya tambayi Annabi, Annabi ya ce wa Umar, to nace da kai wannan shekarar za a yi? Tabbas na gani, amma nace lallai sai wannan shekarar. Ina fata mun fahimta. Wannan jayayyar da Umar yake yi wa Annabi, Abubakar ya taɓa Umar ya ce kai ka rabu da shi, manzon Allah ne. Umar ya ce bayan an dawo sai da na tuba zuwa ga Allah, ya ce sai da na zargi kaina, na zargi kaina, shine yawmu Abil Jandal da Umar yake magana. Ya ce law ra'aitani yawmu Abil Jandal, ya ce da ka ganna a wannan ranar a wannan lokacin, na ce Annabi ya ce, na ce Annabi ya ce, Abubakar sai da ya kwaɓe ni. Ina fata mun fahimta. Umar ya ce sai da na tuba ga Allah, sai ya zama wannan sulhun da a zahiri zalunci, nan take sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira wannan sulhun da alfatu. A hanyar dawowa Allah ya sauka da Annabi suratul Fatihi, inna fatahna laka fathan mubina. Shi yasa malamai suka ce a bisa magana mafi inganci abin da ake nufi da alfatuhu a nan ba fatuhu Makka ba, sulhun Hudaybiya shine fatihin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi. Ina fata mun fahimta. Don nasara ce ba kankanuwa ba ga musulmi. Nasara ta farko, ku auna da musulmi sun shiga cikin garin Makka me zai faru? Kwaf ɗaya za a yi musu, da an bar daina jin labarin musulunci. Ina fata da ma mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. To waɗannan mutane da suke addu'a suke cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira. Wasu Allah sai ya sauƙaƙe musu yin hijira kamar yadda muka ji yanzu a baya. Wasu kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu agaji da ɗauki har aka zo aka yi fatuhu Makka, aka ci Makka da yaƙi. Allah ya ɗora Annabi akan kafiran Makka, aka buɗe Makka, Makka ta zama garin musulmi bayan a da a hannun mushrikai kafirai take. Kaga Allah ya karɓi addu'arsu da suke cewa waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Ya Allah, ka sanya mana wani majibinci daga wurinka, ka sanya mana wani mataimaki daga wurinka. Allah sai ya kawo musu ɗauki, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ci Makka da yaƙi, Makka ta zama ƙasar musulunci. Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 76 ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi. Na'am.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل.
سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا، waɗanda suka yi imani, muminai, yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi ne don manufar yaɗa addinin musulunci. Yuqatiluna fi sabilillah li'ila'i dinihi wa kalimatihi, suna yaƙi ne don yaɗa addinin Allah da tabbatar da kalmar Allah, ya zama addinin Allah shine sama da duk wani addini. Kalmar Allah ita ce sama da duk wata kalma. Yaɗa addinin musulunci, tabbatar da bautawa Allah a bayan ƙasa, wannan ita ce manufar da ta sa mumine suke yin jihadi, ita ce fi sabilillahi ɗin. Wallazina kafaru, su kuwa kafirai, yuqatiluna fi sabilit taghut, yaƙi suke yi saboda hanyar shedan, hanyar shedan, hanyar ɗagutu. Wato suna yaƙi ne da manufar ɗa'a ga shedan, ɗa'a daga shedan, shedan ɗa'a gare shi, wanda kira ne zuwa ga kafirci. Wato kenan sai ya zama bambanci da ke tsakanin yaƙi da mumine suke yi da yaƙi da kafirai suke bambanci ne kama bai da samai wal ardi. Manufar da ta sa mumine ke jihadi, yaɗa addinin Allah a bayan ƙasa. Manufar da ta sa kafirai suke yin yaƙi, don su ba jihadi suke ba, yaƙi suke. Manufar ita ce fi sabilit taghut, suna yaƙi ne don tabbatar da ɗa'ar shaitan, suna yaƙi ne don su mamaye ƙasashe su bautar da su, suna yaƙi ne don su kwashe tattalin arzikin ƙasashe, suna yaƙi ne don a kai wa ƙasashe farmakin tattalin arziki, suna yaƙi ne don su zama su ne super power, don su zama su suka fi kowa ƙarfi, su danna kowa. Suna yaƙi ne don su tabbatar da abin da suka yadda da shi na tsarin mulkinsu da tsari na tattalinsu da irin aƙidunsu da miyagun tarbiyya irin tasu. Ma'ana sai ya zama duk yaƙin da kafirai suke yi, to yaƙi ne fi sabilin taguti. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, ya ku mu'mine, ku yaƙi majibinta lamarin shaitan, ku yaƙi rundunar shaitan, wato ku yaƙi kafirai, ku yi jihadi akan kafirai. Inna kaida shaytani kana da'ifa, lallai makircin shaitan, lallai tuggun shaitan, lallai kullin shaitan tuntuni dama can mai rauni ne, shine kana da'ifa din. Ma'ana tuntuni makircin shaitan da kullin shaitan da makaru irin na shaitan, to dama can mai rauni ne in an gwada da shirin Allah. Dan shirin Allah babu wani makirci da yake iya warware shi, babu wani tugu ko kulli da yake iya rusa shi. Ina fata mun fahimta. Wannan ayar, kamar yadda muka ji, tana zaburar da muminai game da tabbatar da manufar da ta sa musulunci ya shar'anta jihadi, shine tabbatar da jihadi fi sabilillah. Tabbatar da jihadi fi sabilillah shi ke tabbatarwa da muminai nasara da ikon Allah a duk sa'ad da suka tashi yaƙar waɗanda ba su ba daga cikin kafirai. In ya zama muminai sun sauya daga asalin manufar jihadi, manufar da take fi sabilillahi, zuwa ga manufa irin ta shaidan, manufa irin ta kafirai, to Allah sai ya zare hannun nasarar shi a kansu, sai ya bar waɗanda suka fi kowa tattali da ƙarfin soja sai su yi nasara a kan ɗaya. Don haka asali Allah yana tabbatar da nasarar shi ne ga muminai masu jihadi fi sabilillahi. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Nan ne ya kamata mu kwana saboda lokaci, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi aya ta 77, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum. Amma a taƙaice, waɗannan ayoyi da muka karanta a yau ayoyi ne waɗanda suke tabbatar da wajabcin jihadi ga dukkan muminai bi hasbil qudrati wat taqa. Sannan ayoyin suna tabbatar da wajibi ne istinqadul muslim min aidil kuffar, wajibi ne a kwato musulmi Waɗanda suka samu kansu a halin kafirai sun danne su. Wannan ayar tana tabbatar da wajabcin ƙwato musulmi waɗanda suka samu kansu a halin ƙunci da danniya da zalunci irin na kafirai. Ya tabbata a cikin hadithin Bukhari da Muslim, annabi yake cewa fukkul aniya, fukku al'aniya, ma'ana ku ƙwato al'aniya. Al'aniya shine al'asir, al'asirul muslim alladhi wajada nafsahu bi yadil kuffar. Musulmi wanda ya samu kanshi a hannun kafirai sun kama shi. A cikin hadithin annabi ya ce ku je ku ƙwato shi, ku ƙwato shi in ma ta hanyar ku je ku yi jihadi don a ƙwato shi. Kaga wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina din kenan, ko kuma ku cire dukiya ku je ku bayar dan a fanso shi. Ina fata jama'a mun fahimta. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Da wannan nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha